Salma! Salamatu! Salamatu!
Na'am. Gani. Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban ji kin kira ni ba.
Ina ta ƙwalla miki kira shine kika, amma dai idan mahaifiyarki ce ta kirawo ki na san ba za ki da gudu za ki taho. Shine kika taho haka?
A'a, ba haka ba ne. Dan Allah ki yi haƙuri.
Kin san me ya kani? Jika nake so. Ina son ɗana shi ma ya samu magaji kamar yadda shi ma aka haife shi ya gaji mahaifinsa. Salamatu.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Don Allah ki yi ƙoƙari ki yi haƙuri ki rabu da shi.
Hajiya. Wannan matsalar ba daga wurin ta ba ne ba. Sannan ba ita za ta ba kanta haihuwa ba. Allah shi ke ba da haihuwa kuma shi ke hanawa ga wanda ya so. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Dan Allah dan Annabi Umma. Ki yi haƙuri ki taimake mu. Wallahi tallahi ba laifina ba ne ba. Kin san dalilin da ya sa har yanzu ban samu ciki ba. Don Allah. Tun da nake a duniya, ban taɓa son wani abu kamar yadda nake son Habib ba. Ki taimaka mana Umma. Wallahi duk abin da kika ce min kina so in miki, wallahi zan miki in dai za ki bar mu tare. Kin ga ke uwa ce. Kuma wallahi na ɗauke ki tamkar uwar da kika haife ni. Don Allah.
Taimaka miki? Bayan kin kasa taimakawa kanki. Tunda ba za ki iya haihuwa ba ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan nan. Tunda kin hana shi aure ko? To kuma zai yi. Tunda ke ba za ki iya haihuwa ba. Ki haɗa ina ki ina ki ki bar gidan.
Abincin da na ce ki zuba min kenan? Ya za in ce ki zuba min abinci kawai ki zo ki tsaya kina ta shirme a nan wurin?
Ni fa ban saba da haka ba. Kuma ni ba a takura min ko a gidanmu. Kai bari ma an gaya maka, ni fa ba bauta na zo yi gidanka ba. Ban kuma aure ka dan ina son ka ba, na aure ka ne kawai dan ba yadda zan yi.
Gaskiya ne. To tunda ba kya so na, sai ki je ki samu mahaifiyarki ki gaya mata, saboda ita ta sa aka auro ki aka kawo ki nan gidan. Kuma na san saboda gogagge ƴar bariki ce da mugun son kuɗinta shi sa ta sa aka auro ki aka kawo mata. Na san za ta yi ɗaga miki kafa idan ki gaya mata wannan magana.
Amma ko banza, uwata ba gurguwa ba ce, lafiyar ta sumul. Sai dai a ce tana da kwaɗayi amma ba ta tangala kafa.
Ni ke gaya wannan maganar? Ki zo har gidan ɗanta ki ci mata mutunci? Gaskiya ne. Ko da yake ita ta ja tunda ita ce ta sa aka auro ki aka kawo ki.
Wallahi sai ka yi nadama zama da ni da kai a cikin gidan nan.
Ai ba zan yi da damar zama da ke a cikin wannan gidan ba. Daga yanzu da nake maganar nan, kar ki ƙara kallo na a matsayin mijinki saboda babu wani abu da zai ƙara shiga tsakanina da ke. Na gaya miki.
Ai ka kwantar da hankalinka ma bana kallon ka a matsayin miji.
Na cuce ka, na cuci kaina, cutar da ba zan taɓa warkewa ba. Ban cancanci ka zauna da ni ba, kuma wallahi ban cancanci ka min alfarma ba. Don ban aure ka don Allah ba, sai don huɗubar da mahaifiyata ta min. Na aure ka, na kuma asirce ka, don na kwashe komai naka.
Ni ba auren ba ne yake damuna. Wanda nake so ki kwantar da hankalinki. Ki je ki zanna. Ki yi auren. Ki wawo su abin da suka aje. Idan har Malam Falal na da rai, wallahi ba za mu ji kunya ba.
Malam Falalu kuma?
Yi mana.
Wannan malamin mai tsinannen kallon matan tsiya?
Babban malami kamar wannan, ki ce yana da tsinannen kallon mata kan ƙarjin wannan zance bakin ki. Wannan malami in muka tasa shi gaba, muka tasa Allah gaba, duk abin da muke so sai mun samu. Allah kau, babban malami ne ya ɗaure ma musu, ki je ki wasu abin da gare su, ki kawo mu ma ba sai mu gina kanmu ba.
To shikenan. Duk abin da kika ce haka za a yi.
Ke kanki in muka sa muka kika zanna, ki gwada masa zama zaki laga-laga. In muka samu kuɗi ba mun ƙaru ba. Yawo to kin ji da ya arziki.
Haka ne Umma.
Kwashe 'yan kuɗin. Kin gane? Mu ma mu zo mu raya kanmu.
Kuma ba haka ne.
A'a. Wanda nake kwanta maki kenan.
Shi yasa nake son ki Umma na.
Yawwa, Allah ya miki albarka ɗiyata. Shi yasa kika ga na ce miki abin da yayi ki lallaba su. Ki kwaso abin da gare su. Mu kai mu Falal Ɗoroyi, Malam Falal Ɗoroyi. Ina tabbatar maki wallahi da yadda muke so sai mun ga biyan buƙata.
To shikenan. Wannan dalilin shi yasa na aure ka. Na shigo gidanka empty. Ban shigo da komai ba. Ban shigo da mutuntakata ba. Da duk wani daraja da kima na 'ya mace. Na watsar da shi tun a waje. Don ni ban taɓa ɗaukan aure na da wani matsayi ba. Shi yasa ban tanada mai komai ba. Amma yanzu na san na yi kuskure. Da har ƙarshen rayuwata ba zan taɓa daina da na sani ba. Allah ka yafe min. Don Allah don Annabi ka yafe min. Na zalunce ka. Kai kuma ka taimake ni. Wallahi son ka ya riga ya shiga zuciyata. Shi sa ma nake hawaye. Na yi ladaman abubuwan da na aikata. Na gane gaskiya. Idan ban gaya maka abin nan da nake gaya maka ba, wata rana za ka ji, kuma na san za ka min korar wulaƙanci a lokacin da zuciyata take muradinka. Amma gwara da na gaya maka gaskiya tun yanzu. Na sanar da kai gaskiya ne, saboda na san a yanzu kai ba nawa ba ne. Ina kuma jiran takardata ta saki.
Idan har da gaske kin gane kuskurenki, za ki zauna da ni tsakani da Allah. To na yafe miki. Zan zauna da ke.
Ba zan fa iya aihuwa ba. An juyar da ma'aifata fa.
In har za ki zauna da ni tsakaninki da Allah, babu komai, wallahi zan zauna da ke a haka.
To mama fa?
Kar ki damu da mama, ba ita ta kawo ki ba. Kuma da kunya yanzu ta zo ta furta ta ce in sake ki.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai.
Da lokacin da na ga kin goyi daɗi haka sai daga jin daɗi.
Saboda ka samu baiwa ko? Ai kwanan nan zan fara raba rena. Yau idan na yi, gobe sai ka yi.
Na cikin ce ma abincin sa ya kusa ƙarewa ko?
Eh, gaskiya idan ya ci yau babu na gobe. Sannan daga nan sai mu biya mu siyo ankon nan da na gaya maka ko?
Ba damuwa. An jima sai mu shirya mu je in ya so. Mu siyo abincin nasa kuma sai mu siyo ankon naki ko?